Kamar yadda aka saba, duk lokacin da wata magana za ta taso wadda ake ganin za ta tashi ƙura cikin al'umma, musamman abin da danganci haraka na kokowa, to za ku ga Malam Manu Mai Dala'ilu ya fito ya ɗan yi wani ƙarin haske a kai saboda mutane su fahimta. To kusan in ce yau ɗin nan ma ta sake faruwa irin haka, saboda akwai wasu audio da suke nan suna yawo cikin WhatsApp, wayanda wani malami ya ɗan fito ya yi, wayanda shi kan kanshi malamin ya buƙaci mutane su dinga yaɗa mai su domin su tafi nesa a cikin WhatsApp. To shi ne ya sa Malam Manu Mai Dala'ilu ya yi wani ƙarin haske wanda yake buƙatar mutane su tsaya su saurara su ji. Amma sai aka ga yana da kyau saboda wasu ba su ji bokallukan malamin ba, wasu kuma sun ji. To zai fi a fara saka bokallukan malamin, mutum shi tsaya ya saurara daga farko har ƙarshe shi ji abin da malamin ya faɗa kafin shi ji kuma ƙarin haske na Malam Manu Mai Dala'ilu. Abin da shi ma ya yi mai malamin ƙarin haske da abubuwan da ya kamata al'umma su dinga kiyayewa saboda rayuwar nan ta yau da gobe. Daga naku na Buga Nijar TV, a sha saurare lafiya, kuma a daina mantawa da danna alamar subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe na harakokin da suka shafi kokowa ta gargajiya da ma sauran labarurruka na Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a musulmi, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa a gare ku. Kuma ina fatan 'yan kasuwa na sassa daban-daban, Ubangiji Allah ya ba da sa'a da rabo. Kuma Allah Ubangiji ya buɗa muku hanyoyin samun albarkacin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma cikin wannan tahiya da muke ciki, inda duk muka yi kure, Ubangiji Allah shi muna gafara. Kuma waɗanda nake maganganun ga nake ɗumin nan, tana yiwuwa wasu rayuwarsu bata ji daɗi ba. Da Allah wanda na yi malahi, da Allah shi gafarta mini, da Allah shi yahe mini. Na yi magana cewa ni ina tare da Allah, ina tare da Zakiru, amma har yanzu ban samu wanda ya ce ƙala ba. Lokaci na ke tahiya, wasu suna nan ga kiyo na kokowa, ba wanda ya tuntuɓe ni. Wa alaika salam. Ba wanda ya ce min, eh, wane malami, yaya ake, yaya ya kamata. Eh, da Allah da annabi Allah, wanda Allah ya sa shi ke da hanya wadda zai iya tura wannan magana, ya samu ya ƙara tura wannan ɗumin da nake nan gai. Lokaci na yake tahiya, ƴan uwa musulmi, saboda me muna son jihar Tawa ta samu takobi. Ni na yi imani da Allah, na yi imani da Allah, na yi imani da Allah, na tabbatar da har ga Allah. Wallahi ina da hanya wadda zani roƙi Allah Zakiru ya samu takobi gaban Isaka Isaka. Tsakanina da girman Allah, duniya babu wanda adda wani abun da zai ɗauka shi bani in ba Ubangiji Allah ba. Kuma na tabbata tun da wanga aikin ni ba yau na saba shi, bale a'a in ji tsoro, bale in ji shakku in bisa ga wagga magana da nake faɗi. Don Allah, don annabin Allah, ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari a tura mini magana ga tawo wanda Allah ya sa Zakiru, in ma ba ka da wanda ke iya yi maka gata akan haka, ka hito Zakiru mu yi magana da ni da kai. Ka hito mu yi magana da ni da kai, Zakiru. Sannan shi al'amari na duniya lalle gaskiya ne, Allah shi na adda komi. Kuma Zakiru, yadda ka faɗi magana wa haka take tahi. Ni na hau moto da nan garin Dibisu na hitar nan, na hau moto na tahi hatta wani zo na isko gwamnan jihar na Tawa. Wannan shekara na ce mishi ya haika zai cin takobi. Akwai shaidu gare ni Shebu Dodo, akwai shaidu gare ni Musa Karhe, akwai shaidu gare ni Kwami Dan Musa, akwai shaidu gare ni Sala gashi nan na Cerasa wanda yake wurin sandikan nan. Ni na gaya musu gwamna ba wani ya kai ni wurin shi ba, ni na kai kaina inda gwamna, na ce mai haka ka zai cin takobi. Muka yi alƙawali Abdurrahman Musa shi muka yi alƙawari da ji kowa shi saurara shi jiya. Kamin ni a ce yau ina Doso, matsayina ina malami ɗan jihar Tawa, a ce ina Doso, Tawa bata karɓe ni ba, a ce ina Doso, ai ba wani abin farin ciki na gare ni ba. Nan Konni mutane da yawa waɗanda abin ya musu zahi, in ni zaka mutum na karanta mai sai ya ce eh gaskiya na wane kai alƙawari da mutum, ko da abin da kace ka bashi in ma baka bashi ba, kai ko ma baka ba mutum komi ba, in mishi alƙawari, ku yi alƙawari da kai da shi, ku tai ku zamna ku gani da ita shi samu na Allah na manya manya wanda an manya manya na Tawa.
Wanga group a tura musu shi, wanga magana ta a tura musu ita su jiya. Wallahi ni in Allah ya so ya yarda, ko kokowa takobi ta zaka, ko waga da za a yi takobi in ta zaka, in dai Allah ya samu ka tare, wallahi za a ci wanga kub. Takobi ma hakan ga ni na gaya muku da wanga magana. Amma don kana ɗan jiha baka tahiya ka yi aiki ga jiha ba a san ka ba, ba a san me kake ciki ba, bai da amfani. Ai kamar yanzu da Zakiru ya ce na ya nuna cewa ana samun kuɗi, an samu miliyan wajen 13, an hidda miliyan 3 a rasa da sun kaza, ya ce yanzu a ce babu sauran kuɗi, to wa an ka ba? Ni ɗan jihar Tawa ne, dan ni ɗan Konni na. Abin da ya shahi Tawa ya shahi Konni, abin da ya shahi Konni ya shahi Tawa. Amma saboda Tawa bata karɓe ni ba, Tawa bata karɓe ni ba, ƴan Tawa su karɓe ni ba, sun ɗauka a wurin su suna son dogage da sauran bokaye, ba su son harka malumma. Ni ba ni tsahi wallahi, ni zamana da Isaka ko sadda onga ya hayyaka kai ci takobi, wallahi ni ba ni tsahi. Roƙo Allah da nake yi gwargwado insha Allah. An tashi kuma a wannan lokaci ni na tashi tun shekarar da in fara Allah shi fara mini baiwa tun ga Haruna Abdu. Haruna Abdu ni biya kuɗin mota har Agadas ba tare da kowa nake ba, ni zo ni isko shi Agadas. Haruna Abdu na isko shi nace mai Haruna Abdu insha Allah nan zaka ci takobi. Shi a garin gaskiya, ni a garin ƙarya, akwai shaidu gare ni bisa kan wannan. Har yau wanda a shaidu na wanda a president Shehu Dodo. Aka waye gari marigayen Alhaji Sagalo, aka waye gari marigayen Alhaji Sagalo ya gama da Alhaji Shehu Magadan Alala, wanda shi a sarkin Adarawa na Tawa na Agadas. Alhaji Shehu ya ce min malami in an ci takobi ka tai wurin kowa. Alhaji Shehu da an ka ci takobi Haruna Abdu hada gaisuwa bai yi mini ba, shi a garin gaskiya ni a garin ƙarya. Kun sani duk wanda ya matacce ƙarya Allah zai sauƙaƙa mai cikin mutuwar da shike shi wanga da annan duniya a mishi tsanani. Alhaji Shehu ya min 100%, ya yi min komai da komai. Ƙasa kuɗi abin da ya ban wajen jaka 350, kai kuɗin da ya kashe min dai Alhaji Shehu sun kai jaka 500. Jihar Tawa ban biyo wurin kowa ba, wanga lokacin nan zai time ga shi a gwamnan jiha. Sannan babu waya, babu telefon wannan. Wagga waya da aka bokal ko ai wani kira kira babu ko ɗa guda. Don haka ku sani ko wallahi ni ina son jihar Tawa, amma manya-manya na Tawa tunda ta kasance haka Zakiru, ni na ji daɗin maganarka, kuma ni ina son ka Zakiru, amma don Allah don annabin Allah jama'a wanda Allah ya sa yake da wannan gurub ko lamba Zakiru, Zakiru a tura maka lamba ta, mu yi alƙawali tsakanina da ni da kai da Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka taho kuma kai kokowa zaka canye ko wanga kubu zaka canye shi. In ka canye wannan kubu Zakiru, muka ɗauki alƙawali dan da kai diya da ya kamata in yi, wallahi Zakiru takobi zaka kawo shi Tawa. In ma mu yi alƙawali din da kai wancan mayan kawai mu aje su, mu aje su, don ba mutane na masu hanyar gaskiya ba. Wasu wasu kushen junansu suka yi tsakanin su ma da su da su manyan wasu wasu. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Ina fatan kowa ya fahimci magana Zakiru, ni ma kowa ya fahimci magana ta. Ni a wuri na na hiye da zuwa nawa in ni zo Tawa ba a karɓe ni ba, shin ba sai in kuma inda aka karɓi wata ba? Ka zo ga wuri ba a karɓe ka ba, ba a yi maraba da kai ba, shin sai ka tafi inda ba a son ka? Mutane mu koma ga hanya ta Allah. Wallahi ni na faɗi Zakiru, na rantse da girman Allah, inda Allah ya sa muka yi alliance, muka yi aljejjeniya, wallahi wanga kuma zaka canye shi. Muhara da yanzu ga kobe wanga. Eh, mayyan ban son ma mu yi alƙawari din da su, saboda ba mutane na masu alƙawari wanda za su cika alƙawari ba. Dubban gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Sannan ƙarshen magana, jama'a musulmi, kada ka rena mutum ka gwada cewa shi ba wani tsiyana ba. Kada ka rena mutum ka ce shi ba wani abu na ba, kai baka san wanda Allah ya yi shi ba. La. Kaka ga mutum bisa ga hanya ka watsa mishi ƙasa, baka san irin baiwar da Allah ya mishi ba. Kada ka ga mutum irin matsayin da yake tahi ka ce kai wancan banza da yi, ga malami mai kaza ko ga mutum mai kaza, abu na Allah ne. Kada mu yi tunani a rayuwarmu muna iya ci mu junanmu mutunci, wallahi bai da amfani. To wallahi mayyanta har da cin mutunci saura akwai gare su, saura wallahi saura har da cin mutunci gare su, walakantar da maluma gare su, walakantar da maluma gare su, sauran manya-manyan na Tawa.
Wanda duk ya walakanta malami, wallahi akwai ya ci nasara tsakani da Allah. Malami ba abin walakantar suwa ba ne. Duk wanda ya walakantar da malami, ya nuna wa malami cin mutunci, wallahi shi da kai ne sai yayi inda ya sani. Don Allah bai barin shi, ko ma malami bai sani ba, shi Allah zai saka ma malamin nan akan ka, ko kai wane ne. Yan uwa musulmi, mu so junan mu wa mu kuma mu ci gaba da riƙe alƙawali an kai tsakani da Allah. Kai yi alƙawali tsakaninka da Allah, to kai tsakaninka da Allah. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Sunana Malam Buhari, ba mutum ba sai dai Allah dubi sun gidan kibiya. Duk wanda ga son wani ƙarin bayani ko wani abu, lamba ta gata nan, ba wai wani faɗa ba, da ai faɗa ga ai faɗa, in ana biyayya ba a ƙiyayya. Kuma don Allah da Annabi Allah, wanda na yi malahi cikin wannan magana, da Allah shi mini gafara.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta Talata wadda ta zo 30 ba ɗaya ga wannan wata da muke ciki. Babu shakka 'yan uwa masu sauraron mu, sai mu ce Ubangiji Allah shi ruha mana asiri da dukkan wanda ke neman ruha asiri. To zan yi bayani bisa ga malami wanga wanda ke magana bisa ga magana wani aiki da ya iya yi bisa ga harkar kokowa ta gargajiya da ake yi. To jama'a masu sauraron mu, shi dai in mai haɗi an ce ya gigice ko shina mahaukaci, mai saurarawa ya kamata shi aiki da abin da ya saurara. Kun ga jama'a masu sauraron mu, lalle malamai akwai su koyau ko gobe, malamai na ƙwarai na kirki akwai su masu aiki, amma ba a malami bisa ga hanya wanda ke tallakan shi bisa ga aikin da ya iya. Jama'a, abin da nake son jama'a su sani duk na ƙasanmu Nijar, kokowa ta gargajiya da ake yi, lalle ana yin ta, kowace jiha tana zuwa da nata buƙatoci, tana neman ta ciyo saboda 'yan jihar ta su ji daɗi. Amma ana shinhiɗa kokowa bisa ga ƙasanmu Nijar gaba ɗaya, a wace ke 'yan ƙasa su yi murna bisa ga an yi sallah ta cikon shekara. Amma abin da zan gaya muku jama'a, duk wata magana za ku jin wani ɗan jiha ya yi furuci kanta, shi wannan ɗan jiha matuƙar ba wakilin jiha ba ne, to dukkan wata jiha wadda adda hankali kar ta yi sake ta mai da martani bisa ga cewa 'yan jihar nan duk kazansu kazana. Saboda jihar nan da kuke gani, kowace jiha akwai malumma na kirki cikinta, kowace jiha akwai manyan ma'aikata cikinta, kowace jiha akwai masu kuɗi manya-manya cikinta. Dalilin haka bai kamata ba a game jiha. Idan mutum guda ya jayo abinai, to shi ya kamata a yi maca, kar a yi sake a saka sunan jiha, saboda duk wanda ba wakilin jiha ba bai kamata ba shi yi magana da sunan jiha kuma wata jiha ta ɗauka ta kama mishi. Duk jihohin ga gaba ɗaya duka 'yan Nijar ne. Saboda haka wannan bawa Allah da yake magana za shi yin aiki bisa ga a ce bari a yi aiki bisa ga shi aiki bisa ga Zakiru Shika da Isaka, wannan kuskure na yi, ya yi kuskure. Da abin da a kuskure, duk wanda ka yi aiki, to in ya yi aiki bisa ga Shika da Isakan shi, in Isakan ya haɗi shi ko wancan bai samu takobi ba, duk kuma ya ta haka. In za ka yin aiki, bawan Allah malami, duk inda kake, ce wane ina son ku kai ni ga jiha in yi muku roƙa Allah, Allah shi ba ku sa'a, amma kar ka yi sake ka kama mutum guda, saboda ka yi tunani malami, Isaka ba da 'yan jihar Tawa na ɗaya shika kokowa ba, da kowace jiha ta haɗu da Isaka tana son ta kada Isaka. Kenan shi kuma haɗuwar shi rabo na, in Allah ya nuha da kai ciki sai ka yi. Kar zo ana ta ana rabo, Allah shi ko ba haka shi ka rabo ba. Ku koma ga wannan wala in shakartum la'azidannakum.
Duk wanda ya yi godiya da abin da Allah ya bashi, Allah yana ƙara mishi, saboda Allah shi ba azzalumi ba ne. To dan Allah ‘yan uwa, ina jin malamin ga ya yi magana hadda cin takobi Haruna Abdu da accan Barzahu. To ni na yi imani da Allah, dukkan takubban da Haruna Abdu ga ci ta hanya na san wada an kai, na san waɗanda sun ka kama mishi. Roƙon Allah har an ka samu, shi ma bai san zai ci ba. Amma wanda duk kaga shi na faɗin abu shi nawa ne, to ba shi na ba. Da kaga mutum ya faɗi shi nawa ne, wallahi ba shi na ba. Saboda na imani da Allah, na imani da Allah. Akwai wata magana tana nan, ku hake ta jama'a, ku ganta. Duk wanda ke kamun kihi, duk wanda ke kamun kihi cikin ruwa, ya san da akwai kwaɗi. Kwaɗo bai da wani mazamni in ba cikin ruwa ba, kihi ma haka nan. To ina son masu kamun kihi, saboda Allah da annabi, idan suka zo kamun kihi sun kasa wannan abin garaga, shin sun taɓa kamowa? Sun taɓa kamowa kamar in sun gasa nama ga mamari? Ina son masu kamun kihi su ban mu shaida, shin sun taɓa kamowa kwaɗo ga hinan ya haɗa naman nan? To idan ba su taɓa kamowa ba, jama'a masu kamun kihi duk inda suke sun jiya. To kwaɗo shi ya ce ma kihi, ka shaidinka da biɗa abin da kaga shi na son biɗarka, duk abin da kaga shi na biɗarka, ka shaidinka da shiya. Kihi ya ga nama bisa ruwa yana biye da shi, shina sa a ɗaukai. Kwaɗo ya ce mai in ga ka ɗauka. Yana biye da shi yana son ya ɗauki nama. Kwaɗo ya ce mai ka shaidinka ga ka ɗauki duk abin da kaga shi na biɗarka da kai ne, to gar ka zo garai. Sai kihi ya ce kai, ni daga biɗan nama gashi na gani ga hili. Kenan ya ɗauka. Sai ga ya haɗe, ashe akwai mamari can tare da naman. Ya haɗe abu ya kai can, sai ga kihi an jayo shi waje. Kwaɗo ya ce to ga wadda na gudu. To da haka nan na malumma waɗanda an na ƙwarai fi sabilillahi ba su tallakansu sai an iske su. Saboda haka ‘yan uwa masu sauraron mu, kuma wanda duka an malami na ƙwarai na kirki, ko da cibbo hika yi bai yarda ka ce mai malamin cibbo. Kenan abu ne wanda yake na nema abinci, nema abinci da haka ba sai an yi ƙarya ba. Ni kaga dai ban ba malami kake ba, amma dai ka ruha ma malantaka ka asiri bawa Allah duk inda kake. Saboda wallahi duk wanda ya ruha maka ne asiri, Allah sai ya ruha mai. Amma wallahi wanda duka an malami ya hito haka ya ce ga wanda yake, to ba shi na a haka nan ba. Ina fata ‘yan uwa masu sauraron mu dukkan jihohin ga, duk waɗanda sun kaji waɗannan maganganu da wannan bawa Allah ga yi, fi sabilillahi kar ku zargi ko ɗaya jiha, ku bar shi da abinai. Da Doso, da Tawa, da Maraɗi, da Zandar, da Agadas, da Difa, da Yamai, da Tillabéri, ko ina mutanen nan kansu gudana. Saboda haka takobi babu mai ba da shi sai Allah. Dan da ana ba da abu ga irin yadda aka waye sahiya ko ga takohi da an kai birnin Tawa, duk wanda ga rabo in dai mutum na sai ya raba shi rigai ba Tawa kayan shi ba wani. Amma da Allah ya yi iko ne sai Tawa ta yi na biyu, ta yi na uku. To hakan gana Allah ga rabo. Jama'a ‘yan uwa masu sauraron mu, Allah shi ruwa asiri kuma Allah ya ba ƙasar mu zaman lahiya. Ko ta haɗin kai, ko wani ko munan daga magana kuka ji mun sake rezo, Abu ya kasance raba a yi shi belo ya kaɗa mota. To gar ku zargi zaha, muna mun kai kuskure, amma jaha ba ta sawa a yi maganar da ba daidai ba. ‘Yan uwa, wancan mai kamo wa sunan Shehu Dodo, Shehu Dodo ba ya shiga cikin irin waɗannan abubuwa. Shehu Dodo duk wanda ya ce ya iya shi biɗo shi na haikai, kuma abu ba na mutum gudana ba. Babu wanda ya isa ya ce shi kaɗai na zai ba da takobi sai Allah. Saboda haka ‘yan uwa, Ubangiji Allah ya ruwa mana asiri. Na yi muku wannan ba da a mai da wani martani ba, a ƙyale shi bisa ga haka nan. Ko da kun ji ya faɗi abinci na shi ka nema, ku bar shi da abinai, ba sai an tahi ana ta ce mai ba kaza na ba, a ƙyale shi. Amma wallahi ba hakan gana aka biɗa ba.